Allah ya muku albarka. To ga maganganun da malamai suke faɗa. Kace
ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده.
Allah sarki.
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Wa yasta'jilunaka, wato suna gaugawa, suna gaggawa, wato suna Allah Allah, suna bege, suna farin ciki. Binuzulil azabi, cewa azaba ta sauka. Allah ya ce to ba sai kun ce azaba ya sauka ba, ko kun faɗa ko ba ku faɗa ba, wallahi ni Allah walan yukhlifu wato wa'ada. Allah ya ce ba zan saba, walan yukhlifu Allahu wa'ada. Allah ya ce ba zan saba wannan alkawari da na yi ba, in dai na yi ma ɗan adam alkawari, ko kuma alkawarin Allah ne in ka bi Allah akwai aljanna. Alkawarin Allah ne matan da ta yi ma mijinta biyayya akwai aljanna. Alkawarin Allah ne matan da mijinta ya yarda da ita Allah ya yarda da ita. Alkawarin Allah ne matan da take daɗaɗa ma miji ba za ta yi mutuwan walakanci ba, kuma za ta kwanta a kabari lafiya, kuma za ta tashi farfajiyan kiyama lafiya, sa'annan kuma za ta amsa tambayoyi da za a yi, wato kafin ta haye siraɗi akwai tambayoyi waɗansu gate da za a saka. Wannan gate da za a saka, wato kowa za a mishi wannan tambayoyi. Amma akwai bayin Allah mata na gari wanda sun bi miji sau da ƙafa, wato sun mishi biyayya, bayan sun yi sallah, sun yi salati, sun yi istighfari, sun yi hailala, kuma za ka same su in sun zo siraɗin nan yadda ka san walƙiya fiyau za su wuce shi wal. Haka Annabi Muhammad ya faɗa. Wani za su wuce yadda gudun raƙumi, haka za su wuce a kan siraɗin nan da gudu. Wasu haka za su wuce a slow motion, za su wuce a wannan siraɗi. Wasu kuma za su faɗa cikin wannan wuta. Allah ya sa babu a cikin Najeriya. To Allah ya ce to alƙawarin menene kuke gaggawa? Wuta na riga na tanade shi, azaba na tanada wanda ya zama tambaɗe, ya zama kangararre, fajiri, aljani da kuma bil'adam, aljanu maza da aljanu mata, bil'adam, ɗan adam maza da ɗan adam mata. Mun riga mun tanadi aljanna, mun tanadi wuta. Mi gaggawa me za ku yi? Kuna son azaba ya sauka? Azaba kuke so ya sauka? Kun san azaba kuwa? Kun san abin da ake kira musiba? Kun san abin da ake kira annoba? Kun san abin da ake kira fitina? Belle ba ku nema ba ma, in Allah ya ga dama ana ɓata mishi rai, Allah in ya ga dama ma sai a zuba balbalin bala'i. To don haka kuma har sai kun yi gaggawa kuna taɓa annabin Allah da Allah ya aiko shi, Allah yana son shi, kuma shine kuke gaggawa Allah ya saukar da azaba. Allah ya ce ai shi Allah ɗin nan ko kun yi gaggawa ko ba ku yi ba, walayhullahu wada. Allah ya ce wallahi ba zan saba wannan alkawari ba. Wa inna, Allah ya ce sai dai inna yawma inda rabbi, a wajen Ubangiji Allah ɗin nan, ka alfi sanati mimma ta'udun. Ku wato idan muka kama ku da azaba za ku gani ne wato kaman shekara 1000, shekara 1000 ɗinku wanda za a yi na duniya. To in muka kama ku da azaba within, muna kama ku kawai haka za ku ga kaman shekara 1000 wanda kuke irgawa. In ba ku gane wannan ba, bari in buga muku misali. Duk daɗin da kake ji a duniya, in an jefa maka ciwo sai ka ji kaman baka taɓa jin daɗi ba. Kuma duk facaka da kuɗi da kake yi, idan aka yi maka ƙullin tom-tom sai ka ga kaman baka taɓa jin daɗi da kuɗi ba, baka taɓa samun kuɗi ba. Duk daɗin da kake ji, ido ka ma manta da ni'iman da Allah ya maka ido, ka ƙyatta ka buɗe, ran da Allah ya kama kai saka masifa a idon, wallahi ka a mutsike a mutsike tun yana yin ja har ya koma yana yin idon kyanwa kyanwa, har ya koma yana gujewa, farin yana gushewa yana haɗuwa da baƙin, har ya fara cewa a ce maka, a ce a je a haska. Likitocin ido ba sun zo sun mana aiki a nan ba, sun dudduba mutane 200 a nan ba. To ku tambaye su su irga muku cututtukan ido. Kai Allah ya baka ido, baka da damuwa, baka da ciwon ido wanda yake virus, wanda in duk maganin da baya ji.
Sunayen magunguna waɗanda suka ƙware a harkan ido sun sani akwai cututtukan ido wanda in ya kama ka an san kai kan bye bye da ido har abada, sai dai tashin kiyama.